Sunana Zainab Bilyaminu Aminu. Eh, na gudanar da wani bincike na samar da oil da za a iya kiran shi da kananzir. Eh, mai da za a iya kiran shi da kananzir kuma za a iya kiran shi da diesel, saboda yana kunsa da sinadarai da dama wanda za a iya, idan aka yi la'akari da shi, a ɓangare ɗaya za a iya ce mai kananzir, a wani ɓangaren kuma za a iya ce mai diesel. Eh to, sinadaran ana gwada su ne da injika na kimiyya. Da aka gama samar da shi wannan man, sai aka gai shi a jami'ar Bayero University kenan. A can aka yi wannan gwaje-gwajen. To, a cikin gwaje-gwajen da aka yi, a turance muna ce musu physicochemical parameter analysis. To, a nan ne da aka samu su wannan values ɗin da aka gani suna kamanceceniya da na kerosene kuma da na diesel. Eh to, gaskiya lokacin da na fara yi, na ɗan sha wahala sosai saboda la'akari da kuɗin da za a yi amfani da shi, har da ina tunanin ma ko fasawa zan yi saboda kuɗin yana da yawa. To amma kuma alhamdulillah iyayena sun taimaka sosai, Alhaji Bilyaminu Aminu Shitu da kuma mahaifiyata Hajiya Rabi'atu Ahmed Bello sun taimaka sosai gurin samun min da wannan kuɗin, don ganin cewa ban samu wata matsala ba a yin wannan binciken nawa. Eh, sun bani gudunmawa sosai gaskiya, don duk abin da ban gane ba nakan je in yi consulting ɗinsu, in tambaye su ban gane abu kaza ba, kuma za su guiding ina su ɗora ni akan hanya mafi daidai, sai in tafi in ci gaba da bincike na. Eh to, da ke an tafi strike, yajin aiki, na yi amfani da wannan lokacin na dinga zuwa lab ina yin abubuwan gaskiya da suka kamata. Bayan an dawo, duk da dai ba wai gamawa na ba, ba kullum nake zuwa ba gaskiya lokacin da aka tafi yajin aikin saboda a wasu dalilai. To amma kuma na ɗan rage abubuwa da yawa gaskiya da aka tafi strike, da aka tafi yajin aikin. Bayan an dawo kuma alhamdulillah na samu na ƙarasa su kafin a fara exams. Eh to, har yanzu gaskiya ba a kira ni an karɓe shi an ce za a amfani da shi ba tukunna. Eh to, gaskiya sun yi farin ciki, sun ji daɗi sosai saboda abu ne da a sashe na a ɓangaren makaranta ni na fara yin shi, so abu ne kuma da yake da kyau gaskiya, tunda idan aka ci gaba da yin irin wannan binciken za a samar da abin da zai taimake mu gaba ɗaya, kuma sannan za a rage yawan dattin leda pure water da ake gani akan tituna da kuma unguwanni. Eh to, ina da sha'awar yi gaskiya, amma da ke a lokacin ban ma sakawa raina a chemistry zan karanta ba, so bai taɓa zuwa tunanina ba gaskiya. Eh to, ina so in cimma binciken nan sosai, in ƙara gano wasu abubuwan da za a iya amfani da su a maida su abubuwan da za su taimake mu in Allah ya yarda, a samu kuma ƙasa ta ci gaba da shi baki ɗaya.